Assalamu alaikum wa rahmatullah Pioneers, barkanmu da wannan lokaci. So akwai update dangane da Pi Network da yake da matuƙar mahimmanci kowannen mu a ce ya sani. Because muna dab da ku rasa Pi Network da kuka samu ta hanyar referral, ta hanyar inviting ɗin mutane da suka yi. So wannan tagomashi da suka samu wadda yake a unverifiable balance, suna dab da su rasa shi. So wanda a wannan bidiyon zan nuna muku update ɗin, sa'annan kuma zan nuna muku solution, hanya da za ku bi domin ku tsira da Pi Network ɗinku. So abin da za ku yi shine za ku zo sama wurin layuka guda uku nan, sai ku taɓa shi. Idan kuka taɓa shi, a nan gurin za ku zo gurin mainnet, sai ku taɓa. So bacin kun taɓa, a nan kun ga gurare guda uku: ga unverifiable balance yana da ƙwaya 370, ga nan transferable balance ƙwaya 201, wanda shine za su migrating ya zo nan, wanda shine zan iya zuwa in siyar. So a nan za mu yi focusing akan unverifiable balance. So za mu zo nan gurin, sai mu taɓa wurin convert ɗin nan. So idan muka taɓa, kamar yadda kuke gani, sun ce "You are at risk of losing Pi." So muna dab gaɓar rasa Pi Network. Okay, if your referral and security team members doesn't finish the mainnet checklist by the grace period deadline, you will lose some bonuses Pi attributed to their contribution. 2 days, okay, 2 hours 45 minutes, ga kuma second yana. So sun ce in mutum yana dab da ya rasa Pi Network ɗinsa, saboda idan referral wanda ka gayyata da kuma security circle, okay, wadda membobinka ne, idan har ba su kammala mainnet checklist ba daga grace period, lokaci da suka bayar, okay, wanda gashi nan saura kwana 2 yanzu, okay, da kuma awa 2 da minti 45, okay, a yanzu da nake bidiyon nan kenan. So idan har wanda ka gayyata ba su kammala KYC ɗinsu na mainnet checklist ba, so kana dab da ka rasa duk wani tagomashi da ka samu ta ƙarƙashin su, because mun sani duk wanda ka inviting yana mining ɗin Pi, akwai wani kaso da za su na baka because ka gayyace shi. So kana dab da ka rasa wannan. Idan kuka yi ƙasa nan kuma, a nan za ku ga cewa ga members, wa'annan su ne mutane guda biyu da na yi inviting ɗinsu. Na ɗaya shine Muhammad Nasir, na biyu shine Adamu Rabiu. So wa'annan mutane biyun da kuke gani, idan har ba su je sun yi kammala KYC, sun yi mainnet checklist ba, so duk abin da na samu bonuses ta ƙarƙashin su, Pi Network za su goge su, baran samu wannan ba. So yadda za ka yi kenan, gashi lokaci ya ƙure. Abin da za ka yi shine za ka iya zuwa ka zo kowannen su ka taɓa nan wurin message. So idan ka taɓa, gashi nan kala daban-daban, idan ta WhatsApp ne, in ma ta ina ne, ta social media dai, to sai ka duba gashi nan, in ma ta email ne, in ma ta Facebook ne, in ma dai ko ta ina ne. So sun baka dama za ka bi ka je ka yi notifying ɗin shi, ka sanar masa da shi cewa ana dab da a mutum ya rasa Pi ɗin shi, because suna expecting ɗin whether a robot ne. So idan har yayi KYC nan, yayi verifying da national ID card ɗinsa, it means shi ba robot ba ne. So za su ma releasing ɗin a bonus da ka samu ta ƙarƙashin sa. Sa'annan kuma hanya ta biyu da zaka bi shine zaka iya zuwa nan wurin pin members ɗin. So idan ka taɓa wannan pin members ɗin, so su Pi Network team, okay, platform ɗin za su bi su yi notifying already. In ya hau application ɗin, zai ga cewa akwai da buƙatan ya samu yayi KYC. Okay, while idan kuma bai hau ba, za ka iya zuwa ta WhatsApp, ko kuma tun da ka san shi, ka je ka faɗa masa ya samu yayi, domin because idan har bai yi ba, kai za ka rasa naka. So wannan shine a taƙaice. So nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. So idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mun like, sannan ka danna subscribe, so da duk lokacin da muka kawo sabon update dangane da crypto, airdrop, Pi Network da dai sauransu, za ka gani a notification ɗin wayarka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.